Dambarwar dai ta ɗauki sabon salo ne tun a ranar 18 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki, a sakamakon yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya umarci masarautun jihar guda huɗu da su fara shirye-shiryen gudanar da hawan sallah kamar yadda aka saba. Kuma dai ya ba su umarnin ne a yayin liyafar shan ruwan da ya shirya musu a wannan rana da ta kasance Talata a fadar gwamnatin Kanan. Kamar yadda sanarwar da kakakinsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya aiko min ta bayyana. Kuma dai sarakunan da gwamnan Kanan ya ba wa umarnin su ne Mai Martaba Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, Sarkin Ƙaraye Alhaji Muhammad Muhammad Maharaz, da takwaransa na Rano Ambasada Muhammad Isa Umaru, har ma da na masarautar Gaya Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir. Har ma sanarwar Sanusin ta ce babu shakka gwamnan ya bayyana yadda mutanen Kano suke matuƙar ɗokin bikin sallar, hadda suke sanya sabbin tufafi da zagaya sassan jihar domin ganin sarakunan su haye akan dokuna da ma ziyarar gaisuwar sallah ga 'yan uwa da abokan arziki. To sai dai kwanaki kaɗan a tsakani sai shi ma Mai Martaba Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya sanar da aniyarsa na gudanar da hawan ƙaramar sallah. Sarkin dai ya sanar da aniyar tasa ne ta cikin wata wasiƙa da sakatarensa Abdullahi Haruna Ƙwaro ya aika wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, hukumar tsaron farin kaya ta DSS, har ma da hukumar tsaron dukiyoyin al'umma ta Civil Defense. Har ma ya ce musu shirinsa ya kammala wajen gudanar da bikin inda zai gudana ƙarshen watan Maris ɗin nan da muke ciki. Har ma sanarwar ta bayyana jadawalin ranakun da Sarki Aminu zai gudanar da hawan bukukuwan sallar tasa, inda aka ayyana ranakun 1 da 2 da kuma 3 ga watan Shawwal a matsayin ranakun da za a gudanar da hawan sallar Idin, hawan Daushe da kuma hawan Nasarawa. To sai dai wannan lamari tuni ya sanya shakku da maɗarɗar a zukatan al'ummar Kano, duba da yadda hankalinsu ya kasu a sakamakon yadda waɗannan sarakuna za su yi hawan nasu, wanda suke ganin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Da muke zantawa da wasu al'ummar Kano sun tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan dambarwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Munkaila Abdullahi wanda ke garin Zawaciki Tsamiyar Gare.
Ga sarakai biyu za su yi hawa a Kano, me za ka
To, gaskiya da farko dai ina takaici. Da na yi takaici guda ɗaya, yanzu an ƙara min takaici biyu. Na farko, daga shekara 2 zuwa 4 ina fargabar zuwa wajen hawa sanadiyar faɗan daba da ake yi. Har na ji daɗi cewar wannan karan zan fito in kalli sarki cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Sai kuma abu biyu ya ƙara fitowa. Abu biyun shine ɗan cikin gari shi ma yana tsoron ya fito hawa saɓanin abu biyu da ya fito, wani sarki da wani sarki. Ni a shawari na a nan gurin ya kamata a yi haƙuri a bar wa mutum ɗaya, domin wannan abun namu ya ɗauko asali ne tun iyaye da kakanni. Hakan yana ƙara wa Kano armashi, domin wannan hawan ana jin daɗinsa sosai.
Sunana Hassan Musa Mai Shadda Indabawa, unguwar Indabawa.
Kana zuwa hawa duk shekara, ga sarakai biyu za su yi hawa a Kano. Me za ka tofa a kai?
Gaskiya wannan hawa na wannan shekara ya zo mana da sabon abu. Duba da cewa kowane ɓangare yana nuna cewa shi ma zai fito ya nasa hawan. So mu gaskiya hakan bai mana daɗi ba. Saboda mu a ganin mu kamata a ce waɗannan mutane sun haɗa kansu guri ɗaya, saboda dukansu ƴan uwa ne na juna. Dukansu ai duk family ɗaya ne. Kamata a ce ɗaya ya haƙura ya bar wa ɗaya. Saboda ci gaban jihar Kano da kuma zaman lafiya jihar Kano.
Sunana Muhammad Lawan Gwadabe.
Wace unguwa?
Daga unguwar Ƙofar Ɗan Agundi.
Ga wannan hawa da sarakai biyu suke ƙoƙarin yi.
Eh, gaskiya abu ne wanda muka saba zuwa duk shekara. Wannan kuma na ga abin yana nema kamar ba zai yiwu ba, sakamakon matsala da ake samu tsakanin ɓangare guda biyu. Ni dai a shawari na kamata ya a ce ɗaya ya haƙura ya bar wa ɗaya, domin mu kanmu hankalinmu zai fi kwanciya lafiya.
Barista Sheikh Mujibur Rahman dattijo ne a nan jihar Kano, kuma tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano ɓangaren da ake kira Ungwaggo Branch, ya yi jan hankali ga ɓangarorin biyu.
Bashir Gasau, wannan tambaya ce da kai ta bisa gaba. Domin abin da ke alamar zai faru yana da tashin hankali.
ga duk mai kishin wannan jiha tamu ta Kano. Ƙarfi biyu ne yake nema i gware. Kuma Bature ya ce, "When two elephants fight, it is the grass which suffer." Idan giwaye biyu suna kokawa, to ciyawa da suke kansu su ne za su gaya musu.
Ita take ji a jikinta.
Ita take ji a jikinta. Na gode. Wato wannan matsala ba abin da zai samu ɓangarorin biyu su manya. Amma zai same su, domin na tabbatar abin da ke kishin mai girma Abba Gida Gida shine talakawansa. Abin da ke zuciyar Ganduje da mabiyansa su ne talakawa. Da sunansu ake yi. Kuma ga dukkan alamu don su ake yi. Domin don su aka ce su ne, kuma ba mu da hujjar da za mu kokonta cewa don su suke.
Haka kuma Mujibur Rahman, wanda ya kasance tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi musulmai ta ƙasa reshen jihar Kano, ya buƙaci ɓangarorin biyu da su sanya jihar Kano da ma al'ummata a gaba fiye da buƙatunsu na ƙashin kansu, duba da yadda suka kasance 'yan uwan juna.
Don haka ina ganin lokaci ya yi masu hankali a wannan jiha ta mai alfarma su fito da gaggawa su kirawo waɗannan manyan jagorori namu na Kano, musamman mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso, da shi da jama'arsa, ciki har da Abba Gida Gida, a kirawo mai girma Ganduje tare da jama'arsa, su dubi Allah, su dubi Annabi, su dubi al'ummar jihar Kano. Ita fa fitina a kwance take, Allah ya la'anci mai taso ta. Halin da ake ciki na sarautar nan, Allah ya yi za a zo haka. To ai ƙoƙari a warware shi cikin lalama. Mai warware shi cikin lalama? Tun da magana ta tafi kotu, mu bar wa kotu duk abin da kotu ke. Yau ɗin nan Allah ya sa kotu ta ce shikenan, Sunusi Lamido Sunusi ne, to mu dunkule mu bi shi, haka Allah yi. Idan kotun nan ta ce a Aminu Ado Bayero ne, mu dunkule mu bi su, haka Allah yi. Kuma ko ba komai dukkaninsu suna da lokaci, suna da future. Idan Allah ya yi Aminin nan sai ya yi, ko yanzu bai ba zai yi nan gaba. Idan Allah ya yi Lamido Sunusi sai ya yi, ko bai ba zai yi nan gaba. Kuma dukkaninsu malamai ne, daga babban gida suke, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dan gindinsu ɗaya. Dukkaninsu jikokin Bayero ne, daga ɗan Bayero sai jikan Bayero. Don haka su dubi Allah, su dube mu talakawa, ya ayyuhan nasu, ba dan mu ba, ba dan halin ba, su haƙuri su mai da wuƙar su ciki, su mai da jin su wane ne, kowa ya mai da jin shi wane ne, ya mai da kayansa ciki, ya dubi talakawa, a saurara a ga me kotu za ta yi. Wannan shine roƙonmu, kuma shine roƙon da duk mai hankali zai. Kuma ina roƙon manyan Kano, akwai su suna nan tuli, akwai manyan malamanmu da ba ruwansu da siyasa, akwai manyan 'yan tajiranmu da ba ruwansu da siyasa, ta ƙarƙashin jagoranta Alhaji Aminu Ɗantata, su fito su dubi Allah, su je su nemi mutanen nan, su mai da wuƙar harkar nan. Ko da hukuma bata ce a dakatar kar kowa ije ba, to su siyo kansu faɗa. Kowa ije idi, kowa ije yi sallah a masallacin kusa da shi, ya koma gida. Amma zancen hawa, ina tsoron abin da zai to, domin fa idan hankali ya ɓata, hankali ake tura ya nemo shi. Wannan shine nasihata.
Batun dambarwa na ci gaba da ciwo al'ummar jihar tuwo a ƙwarya, la'akari da yadda take sanya zaman ɗarɗar a sakamakon jan zaren da ɓangarorin biyu suka yi, da yadda kowane ɓangare yake ikirarin shi ne halastaccen sarkin Kano. Da kuma wannan gaba dai ana ci gaba da jiran hukuncin kotun ƙoli ne dangane da dambarwar masarautar, wadda ake ganin ita ce za ta kawo ƙarshen wannan lamari. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.